Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Haka kar ku manta da liking da share har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 13. A hankali SP Yusuf ya sauke bakin bindigarsa yana haki yana takowa a hankali har ya ƙaraso jikin murfin motar Jaguwa. Ya ja ya tsaya tare da ɗaura hannunsa ɗaya a saman mota. "The wages of sin is death." Ya furta hakan yana duban inda yaransa ke tsaye riƙe da bindiga. Yau dai mun yi nasarar kashe tantirin ɗan fashin da ya addabi ƙasa da ƙasa. Allah na gode maka da ka bani dama da ikon kawar da shi daga doron duniya. Isa da gawarsa headquarter ma wani matakin ɗaukaka ne gare mu. Na daɗe ina addu'a akan zuwan wannan rana, sai gashi ta zo mana cikin sauƙi. Dole mu samu double promotion. Ya ƙarasa maganar yana kallon sararin samaniya, zuciyarsa fes cike da matsanancin farin cikin samun nasara. Ya sake buɗe bakinsa da niyyar sake yin magana, ya ji an daki murfin ƙofar motar da ƙarfin gaske. Take ƙofar ta buɗe, wanda hakan ya yi sanadiyyar da hannun Jaguwa ya bugu da murfin ƙofar da shi kanshi SP Yusuf da ke tsaye. Ya yi taga-taga ya koma baya, sannan ya tsaya bisa ƙafafunsa yana kallon motar. Motar tsaye suka yi gaba ɗaya suna kallon sa. Take bindigar SP Yusuf ta suɓuce. Ya yi saurin sake ja da baya, idanun shi na kan Jaguwa da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Duk lahirin jikinsu rawa yake har SP Yusuf, wanda hankalinsa kusan ya fi na sauran tashi. Dan yanayin buguwar zuciyarsa da yanayin tsoronsa sai ya baka mamaki, tamkar ba jami'in tsaro ba. Cikin isa da izza Jaguwa yake takowa zuwa inda SP Yusuf yake tsaye. Ya tsaya nesa kaɗan da shi wanda bai fi taku biyu su fuskanci juna ba. Idanun shi da ke a lumshe ya ware su fes akan SP Yusuf yana ciza gefen lips ɗinsa na ƙasa. SP Yusuf ya kalli Jaguwa kamar zai yi kuka saboda gigita da ganinsa a raye da yayi. Tun da yake bai taɓa ganin abin da ya ɗaga masa hankali irin na wannan ba. Bai taɓa ganin ɗan adam ɗin da aka yi wa harbi irin wanda suka wa motar Jaguwa ba, amma ya rayu. Har ya samu damar fitowa daga cikin motar cikin isa da izza. Tabbas ya san akwai wata arsa, wannan abu akwai sarƙaƙƙiya a cikinta. Jaguwa ya haɗiye dariyar SP Yusuf da ke neman kufce masa saboda gaba ɗaya ya gama karanta yadda SP Yusuf da yaransa suka tsorata da shi. Dan gaba ɗaya fuskokinsu ya sauya daga farin ciki zuwa matsanancin tsoro da firgici. Kallo ɗaya zaka musu kasan suna cikin tashin hankali mai tsanani. Waye kai? SP Yusuf Ƙaraye? Mutumin da cin hanci da rashawa ya aura tun kana ƙaramin mataki har zuwa yanzu da ka taka wannan matsayin, har kake godiya ga Allah bisa samun nasara a kaina? Wani mataki ka taka tukunna ma a rayuwarka da zaka so kama mutum irina? Ya yi masa tambayar yana kafe shi da kyawawan idanun shi haɗe da sauke numfashi. Ya kamata ku san ko waye ne kafin ku dinga bibiyar rayuwata. Kana mun kallon mamaki ko? Kana mamakin yadda na rayu ko? Zan so buɗe maka hanyar da zaka fahimci ko wane ne ni da kai da sauran tawagar da ke bibiye da rayuwata. Amma ba zan yi ba, zan bar ku cikin duhu da wasu wasi da kai da waɗannan yaran naka da ka taso gaba, babu abin da za ku iya akan Jaguwa. SP Yusuf Ƙaraye. Ba ku ba, hatta shugaban tawagar ku gaba ɗaya, wato Commissioner of Police, ya yi ƙanƙantar da zai iya gaba da gaba da ni, bare kai da yaranka. Ya ƙarasa maganar a fusace yana nuna SP Yusuf da yatsansa. A ƙasar nan kowa abin da ran shi yake so yake tare da aiwatar da son zuciya akan ƙasƙantattu marasa galihu. To bari ka ji wani labari da baku sani ba. Baku isa ba, dubun kuma su isa su ja da yaran Jaguwa ba, bare shi kanshi Jaguwa. Ni nan na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin ku, kuma yanzu ma na soma adaba manyan ƙasar nan. Ya ƙarasa maganar yana dukan ƙirjin shi yana murmushi. Anyway, na san daga inda shirin yake. Kowanne daga cikin ku ƙoƙarin raya kanshi da ahalinsa yake, ba domin kare ƙasa da ƙasa ba kuke yin komai ba, domin raya kanku ne. Da na soma wannan aikin domin ɗaukar ran wani, to da ina tabbatar maka kai ne mutum na biyu bayan wancan tantirin Tanko Gwatan. Duk wannan maganar da yake yana yi yana jujjuya jikinsa ne, kafin daga baya ya shafa fuskarsa ya cire fuskar da ke manne da fuskarsa. Wata fuskar ta bayyana da tsananin kyawu da saje zagaye da ita. Ka kalle ni da kyau SP Yusuf, muddin a kaina zaka samu double promotion, ina tabbatar maka ba za ka taɓa samu ba har duniya ta naɗe. Saboda Jaguwa mutum ɗaya ne mai fuska daban-daban. Yana gama maganar ya zaro bindiga daga ƙugunsa ya saita daidai gwiwar SP Yusuf. Ya sakar masa bullet biyu a jere. Wata irin razananniyar ƙara ya saki tare da durƙushewa a gurin. Jaguwa ya nuna sa da bakin bindiga. Ban ce ku daina farauta ta ba, sai dai ku shirya iya shiryawa kafin ku tunkare ni. Yana gama faɗar haka ya juya a fusace tamkar mayunwacin zaki yana taku kamar baya son taka. Ya buɗe motarsa ya shiga ya yi mata key, a hankali motar ke motsawa. Tana moving gaba ɗaya suka bi motar da kallon mamaki har sanda motar ta yi musu nisa.
A natse yake murza sitiyarin motarsa lokacin da ya shigo unguwar. A guje su Anas da ke tsaye a ƙofar gida suka yi gurin motarsa suna murnar ganinsa. Kanshi kawai ya girgiza yana murmushi, sannan ya saita hancin motarsa zuwa gate ɗin gidan. Kamil ya zunduma wa mai gadi kira, ganin za a ɓata masu lokaci yasa suka shiga sauri-saurin buɗe masa tafkeken gate ɗin gidan. Yana gama ƙarasa shigowa ko gama daidaita tsayuwar motarsa bai yi ba, suka hau kiciniyar buɗe masa motar. Suka fito da shi tare da ɗaga shi sama suna ihun jin daɗi sake ganinsa a raye da suka yi. Winner oh, winner, winner oh, winner, winner, we don win oh, winner, kwata kwata we going forever, winner. Suka nufi babban falon gidan da shi, suka zaunar da shi akan kujera mai zaman mutum uku. Anas ya ƙarasa da sauri ya buɗe firij ya ɗauko masa Power Horse mai sanyi ya buɗe ya miƙa masa yana zama kusa da shi. Cike da tsananin murna Jubi ya ɗauko ruwa mai sanyi. Wayyo Allah na, Jaguwa, na san ka sha wahala ko da ganin yadda motar ka ta yi. Babu wata wahala tun da gani a gaban ku a raye yanzu. A tare suka yi dariyan jin daɗi sannan suka ce, Allah mun gode maka da ka dawo mana da farin cikin mu lafiya. Shine abun godiya, ya faɗa yana furzar da iska mai zafi. Gaskiya kai ɗin na daban ne, namijin duniya. Jaguwa ya ɗan lamshe idanunsa sannan ya gyara zamansa ya soma ƙoƙarin cire ƴar saman rigarsa. Anas ya yi saurin cire masa, Jubi ya dawo gabansa ya soma cire masa takalmin ƙafafunsa da safar da ya saura. Kallonsu kawai yake yana girgiza kai. Ka san tun da ka bar gidan nan babu wanda ya saka wa cikinsa wani abu. Tsabar tashin hankali, in ji cewar Jubi. Bari Jabir, ban taɓa tsintar kaina cikin tashin hankali irin na yau ba. Wallahi da zarar na rintsa idanuna sai in ga kamar wani abu zai same shi. Anas ya faɗa yana shafa fuskar Jaguwa. Ya ɗan juyo ya kalle shi yana haɗa rai duk cikin murna ne dan ban maka kiss ba. Suka sa dariya gaba ɗaya. Yau fa akwai celebrating. Jubi ya faɗa yana ɗauko masu kwalban wine ya jera a gabansu. Kamar kuwa ka sani ina za mu samu wa Jaguwa mai zafi da ta iya chilling fiye da Zara. Ai babu wata mai zafi sosai da ta wuce Zara. Ita zan kira yanzu. Zaro ido Jaguwa yayi, lallai ku yanzu wannan shirman ne a gaban ku, da ni yadda zan ga Amina nake tunani ba wannan shirman ba. Ọ̀gbẹ́ni já lọ ṣayé jàre, ó ti ṣẹlẹ̀ lénìí ẹnu ọlá chuale. Za ka gun Ammi amma dole Zara za ta yi aikinta. A hankali Anas ya kira su, cikin minti 10 suka ƙaraso suka shiga fito da buhuhunan kuɗaɗe da Jaguwa ya zo da su. Suna shigowa da shi ɗaya bayan ɗaya yayin da su Anas ke zaune suna mamakin yadda har ya iya rabo Tanko Gote da waɗannan maƙudan kuɗaɗen shi kaɗai. Cikin mintin da bai wuce 10 ba suka ji mai gadi yana ƙwanƙwasa ƙofa. Jubi ne ya tashi ya tsaya daga bakin ƙofa ya buɗe. Cikin yaren Turanci mai gadi ya ce, akwai wani baƙo da yake ta zuwa gidan nan. Yau shine zuwansa na biyar baya samun nasarar ganin oga. Yana fama da matsalolin rayuwa ne, gashi yana da yarinya mara lafiya mai kimanin shekara 10. Tana Igondo General Hospital. Likitoci sun ƙi bata kulawa sakamakon rashin kuɗi. Kafin Jubi ya ce wani abu, Jaguwa ya yi saurin gyara murya. Juyowa Jubi ya yi a hankali ya dawo inda suke ya tsaya yana duban Jaguwa. Nuna masa wata ƴar ƙaramar jaka yayi mai zuba masa adadin da zai cika jakar nan ka bashi. Yes boss, an gama, Allah ya ja da nisan kwana. Jakar ya cika da kuɗi ya yi zipping ɗinsa ya miƙa wa mai gadi. Da hanzari mai gadi ya amsa jakar ya rungume ya juya ya nufi ƙofar waje ya miƙa mutumin. Mutumin na ganin kuɗi gaba ɗaya ya ruɗe ya gigice ya soma wani irin kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Lallai ba a rasa na Allah a ko'ina, kuma yadda aka bashi labarin wannan matashi mai tsananin kirki da tausayi haka ne. Take ya nemi mai gadi da ya yi masa iso wurin mai gidan domin yi masa godiya. Amma mai gadi ya ƙi saboda sanin da ya yi wa Jaguwa baya son godiya, ko kyauta ya yi maka ka ce ka gode sai ya ce ka gode wa Allah. Duk da ban samu ganinsa ba, tabbas zan dangwama ina yi wa rayuwarsa addu'a domin Allah ya ƙara buɗa masa ƙofofin farin ciki kamar yadda ya min. Irin mutanen da ake so kenan, masu taimako don Allah. Kar ka damu, ba kai kaɗai ba, duk wanda kaga yana buƙatar taimako kana iya masa hanya. Wannan gidan gidan masu tallafawa rayuwa marasa shi ne, marasa galihu. Da za ka zo ƙofar gidan nan a duk safiyar Allah za ka yi mamakin yadda mutane suke shawagi. Ka yi masa addu'a kamar yadda ka ƙudurta domin shi ne zai zama tsani na rayuwarsa. Mutumin ya sauke numfashi kana ya kama gabansa yana masa addu'a. Duk yadda yake kallon buhuhunan kuɗaɗen da ke gabansa hakan bai sanya shi jin farin ciki ba. Waɗannan maƙudan kuɗaɗen da ya amsa daga Tanko Gote ba zai taɓa goge abin da ya yi masa a shafukan rayuwarsa ba. Sannan ba za su taɓa maida masa jin daɗin da ya rasa a shekarun da suka gabata ba. Fuskar ƙaramar ƙanwarsa ne ya shiga yi masa gizo a lokacin da numfashinta na ƙarshe ke shirin barin gangar jikinta.
Tana kallonsa, hawaye na turereniyar zubowa daga ƙwarnin idanunta, na bakinta na aman jini. Yayin da mahaifinsa da mahaifiyarsa ke manne da jikin bangon ɗakin sun dawo tamkar matattu a tsaye. Tsabar firgici da tashin hankalin halin da ɗiyarsu take ciki. Kukan zuci da na zahiri suke a wannan lokacin har rai yayi halinsa. Wanda sanadiyar haka zuciyar mahaifinsa ya buga take, shi ma ya ce gagarin. Anas ya dafa kafaɗarsa saboda ya san abin da yake tunani. Ka manta abin da ya faru jiya ta wuce, mu fuskanci yau. Samun kuɗaɗe kaɗai ya isa ya goge abin da ya faru a zuciyarka. Sannan waɗannan kuɗaɗen za su yi maka abin da ba su yi maka a da can baya ba.
Ba za su yi ba Anas, rayuwar mahaifina da ta ƙanwata sun fi min waɗannan kuɗaɗen muhimmanci.
Hatta mahaifiyata da za ta san abin da ke gudana a rayuwata za ta iya saka hannu cikin raba Tanko Gote da duk wasu masu hali irin nasa daga duniya. Me yasa ba za ka ɗauke shi daga duniyar gaba ɗaya ba, kowa ya huta? In ji cewar Kamil. Girgiza kai Jaguwa ya yi, sannan ya fashe da wani kuka mai cin rai da ban tausayi. Yana tuna rayuwar da suka yi a baya shi da 'yan uwansa, rayuwar kunci da talauci da rashin galihu. A hankali komai ke dawo masa gaba ɗaya, suka yi kanshi suna bashi baki da haƙuri. Ya miƙe tsaye yana layi, ya rataye 'yar saman suit ɗinsa a hannunsa, ya zara bindigarsa ya ajiye a saman tebur. Ya nufi hanyar part ɗinsa. Zan shiga na ɗan huta. Ku yi duk abin da aka saba da kuɗaɗen. A kai su guraren da aka saba kaiwa, zan neme ku zuwa anjima. Anas ya biyo bayansa yana masa magana ƙasa-ƙasa. Don Allah saki jikinka, bari na kira Zara yanzu ta yi aikinta. Banza ya masa ya ci gaba da ɗaga ƙafafunsa. Yana shiga ɗakinsa ya yi cilli da rigar hannunsa, ya ɓalle agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ajiye, sannan ya shiga bathroom, ya shiga bathroom. Wanka ya yi tare da alwala, ya fito ya shimfiɗa sallaya ya fara yin sallah. Bayan ya idar ya ɗaga hannuwansa duka sama, sai dai ya rasa me zai faɗa. Me zai roƙi Allah bayan shi ɗin mai tarin zunubi ne, yana aikata duk abin da Allah ya haramta. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya naɗe abin sallar ya zauna a bakin gado tare da yin shiru yana tunanin rayuwa. Wayarsa ta soma ringing, ya ɗauka yana dubawa. Sunan mahaifiyarsa da ya gani da sauri ya ɗauka haɗe da sallama. Assalamu alaikum Amina. Daga can ɓangaren aka amsa masa da wa alaikumussalam, ya kake, ya aiki? Alhamdulillahi Ammi, ya su Sadiq? Duk muna lafiya. Dama cewa na yi na kira na jiya aiki ya kake. Haka nan na ji jikina kamar kana cikin damuwa. Numfasawa ya tare da furzar da iska mai zafi. Babu wata damuwa Amina, ki dai ci gaba da min addu'a. Ita na fa buƙata daga gare ki. Allah ka yarda da Adnan ɗana, ka so shi. Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira, ka ba shi sa'ar rayuwa da mutuwa. Allah ka kare shi a duk inda zai sanya ƙafafunsa, ka raba shi da sharrin mutum da aljan. Allah ka haskaka tauraronsa duniya ta san da shi. Na gode, na gode Amina. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Amin. Allah ya nuna min ranar aurenka. Shine burina na ƙarshe Adnan. Ina son ganin 'ya'yanka kafin na bar duniya. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke nan ya ce amin, insha Allahu zan yi ci gaba da addu'a. Ya faɗi haka saboda ya san muddin ya yi kuskuren rashin nuna kulawarsa, kyakkyawar addu'ar da ta yi masa za ta juye zuwa ɓacin rai. Shiru ya yana sauraron ta yayin da a hankali hankalinsa da tunaninsa ya koma kan ajiyarsa da ke gidan. Shi sam ya manta da ita. Sun ɗan daɗe suna hira sannan suka yi sallama, ya yi disconnecting ɗin kiran ya miƙe da sauri kamar an mutsine shi ya nufi ɗakin da take. A kwance ya hango ta tana fidda numfashi sama-sama. Ya yi saurin ƙarasowa gurinta ya hau saman gadon, bai san sanda ya janyo ta jikinsa ya rungume ta ba. Tsam ɗumin jikinta ya sa shi sauke ajiyar zuciya. A hankali take motsa ƙaramin bakinta. Ka ne gida. Wani irin zazzafan zazzaɓi ne a jikinta. I'm sorry, ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa a fuskarsa. Ya san ba komai ke ɗawainiya da ita ba sai yunwa. Wayarsa ya ciro ya kira Anas, kira ɗaya ya ɗauka. Ka sa a kawo yarinyar nan abinci. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Bayan mintuna kaɗan Anas ya ƙwanƙwasa ƙofar. Jaguwa ya kwantar da ita ya miƙe ya buɗe ƙofar ya amshi kwanon tangaran da ke hannun Anas. Ya dawo ya ajiye a kan tebur, ya je ya ɗauko mata ruwa da drinks ya kawo mata, ya ƙaraso inda take ya ɗauko ta ya zaunar da ita a kan kujera. Ki ci abinci. Tana ƙoƙarin magana ya fice daga ɗakin. Ɗakinsa ya sake komawa ya ɗauki magani ya sha saboda kanshi da ke masa wani irin ciwo. Kwanciya yake son yi amma ya kasa, tunanin yadda zai maida Tanwir ga iyayenta yake. Ba mai da ita ba ne matsalar shi. Haka nan yanzu yake jin baya son yayi nisa da ita.
A hankali ya shiga zagaye ɗakin yana tunanin abin yi. Yasa ya tambaye kanshi yana shafa sumar kanshi, abin da bai taɓa tsintar kanshi ciki ba kenan. Amma ya san tabbas hakan yana da nasaba da haɗuwar da sassan jikinsa da nata. Kuma baya jin hakan zai zama wani tsani da zai bata muhimmanci a rayuwarsa. Rayuwarsa da duniyarsa ta ahalinsa da alƙallarsa ta yau da kullum. Ba shi da lokacin yin soyayya ko wani abin da zai ɗaga wa rayuwarsa hankali. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.